To idan muka je Najeriya, babbar jam'iyyar hamayya ta PDP a ƙasar ta mayar da martani game da sabbin alƙawuran da shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya yi a jawabinsa na sabon shekara ga al'ummar ƙasar. Shugaban ya bayyana tsare-tsaren da za su rage tsadar farashin abinci da samar da tsaro da dai sauransu, tare da zayyana wasu abubuwan da ya ce ci gaba ne ga gwamnatinsa. A hirarsa da Zubairu Ahmad, Sanata Umar Tsauri, tsohon sakatare na ƙasa kuma jigo a jam'iyyar ta PDP, ya ce kalaman shugaban Najeriya ba komai ba ne face karkatar da hankalin 'yan ƙasa.
Abinda shugaban ƙasa ya karanta, abinda muke ɗauka mu a rubuta mashi turanci, ya karanta turancin shi. Kuma babu shakka ya karanta shi yadda ya kamata ya karanta shi. Amma gaskiyar magana da aka ce ana buki gidan sukari, ya ce to ya gani a ƙasa. Duk abubuwan da ya faɗi, gaskiyar magana ba a takarda ya kamata a faɗe su ba, a gansu zahiri ne. Babu dokar da bamu da ita a Najeriya, amma kuma ba a bin dokai. Ba amma mamaki ba ne in shugaban ƙasa ya wannan maganganu domin kawai.